أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa a wannan yanayi mai albarka cikin wannan wata mai albarka, watanmu na Ramadana da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi falala mai ɗimbin yawa. Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu da ku, kuma muna fatan an sha ruwa lafiya. Cikin wannan shiri da muka basa suna Ahsanul Qasas, wato shiri ne wanda za mu na ka muku ko kuma za mu na zuwa mu tunatar da kanmu bisa abin da ya shafi kissosi da suka zo cikin Alkur'ani mai girma, domin ɗaukan darussa, domin ɗaukan izina, domin kuma fahimtan abin da ya kamata mu duba cikin rayuwanmu. Akwai abubuwa da dama da ya kamata mutum ya duba ya gani na gyara a cikin rayuwansa, wanda in ka duba ka ga kissoshi da suka zo cikin Alkur'ani mai girma, za ka ga kamar mafita suke bayarwa, suna ba da darussa, kuma ana ɗauka izina a cikin waɗannan darussa. Kamar idan mun duba kissan Sayyidina Musa, muna samun misali na mutumin da yake bukatan mafita a cikin rayuwansa na yau da kullum, kuma ya mutum zai kasance ya samu mafita lokacin da yake buƙata, ina ne kuma ya kamata ya dosa. Kamar lokacin da ya je Madiyana, za mu ga yadda mafitan take a hannun magabata. Idan muka duba kissa kamar na su Ashabul Ukhdud, za mu ga yadda yaƙini mai ƙarfi yake, kuma yadda babu wani abu yake sama da Ubangiji Ta'ala, babu kauli da yake sama da kaulinsa, babu kuma mutumin da zai nemi mafita ta wajen Ubangiji Ta'ala face ya samu nasara kuma ya samu wannan mafitan nan. Ga sunan da ya kissoshi da dama. Kasancewa ba mu samu mun fara yau a daidai lokacin da ya kamata a fara ba, saboda wasu uzurrurruka da suka shiga wanda suka fi ƙarfin hali. Shi yasa muka ce bari mu ɗan ba da mukaddima akan wato abin da ya shafi azumi a yau, sai kuma gobe mu ɗauka daga inda ya kamata mu ɗauka. A taƙaice dai, azumi ni'ima ce da falala na Ubangiji Ta'ala da ya yi wa bayinsa. Yana cewa cikin Alƙur'ani mai girma bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, an wajabta muku azumin watan Ramadana, kamar yadda aka wajabta wa al'ummu da suka zo gabaninku, domin me? Domin ku kasance masu takawa, domin ku samu wannan takawa. Wannan azumi na watan Ramadana ibada ce da aka yi gamayya, dukan al'ummu sun samu nasu rabonsu cikin wannan ibada. Azumi ya kasance ga al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga cikin rukunan musulunci, wanda ta kasance darasi ne ko kuma makaranta ce wanda take baka hanyoyi da za ka bi wajen tabbatuwa, wajen kuma inganta sauran rukunai na musulunci ɗin gabaki ɗaya. Saboda idan muka duba azumin watan Ramadana, za mu ga wani nau'i ne na ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sa na daban, wanda hannunka yana ciki, bakinka yana yi tare da kai, idonka yana yi tare da kai, Zuciyanka kazalika yana yi tare da kai, babu gaba a jikinka wanda bai kasance tare da kai cikin wannan azumin ba. Kaga wanda yana azumi dole ne ya kiyaye idonsa, bihaisu ta kasance tana azumi tare da shi. Haka zalika wanda yake azumi dole ne ya kiyaye abin da zai faɗo a cikin kunnuwansa. Saboda me sa? Saboda kunnensa tana azumi tare da shi. Haka zalika wanda yake azumi dole ne ya kiyaye ƙafafuwansa, saboda ƙafafuwansa nan ma tana tare da shi cikin wannan azumin nan. To wannan idan mutum ya fahimta, zai gane ashe azumi wata makaranta ce da take ba sa darussan yadda zai inganta sauran ibadunsa. Bihaisu zai gane cewa lalle lalle a cikin azumin nan ya samu haƙuri, kuma a cikin haƙuri akwai ma'iyya ta Ubangiji Ta'ala. Haka zalika haƙurin da yake amfani da shi a wajen watan Ramadana, wajen ya katse kallonsa daga abun da Allah ya haramta, ya katse hannunsa daga taɓa abun da Allah ya hana, ya katse ƙafafuwansa daga zuwa inda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana, ya katse duk wani gaba a jikinsa, ya katse duk wani gaba a jikinsa daga yin duk wani abun da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hana. Lalle lalle in ya fahimci haka, kuma ya ɗauki wannan darussan, kuma ya fahimci cewa ana bashi ne domin ya gane yadda zai tabbaka su a sauran rayuwan shi, kuma ya fahimci cewa abun da ya samu nasara da kuma galaba akan son zuciyan shi a watan Ramadana shine dai abun da yake riƙe shi a sauran watanni din ma, bihaisu in ya dage to ga mafita a hannu. Kaga kenan Ramadan ta kasance madrasa ce, ta kasance makaranta ne. A taƙaice, Manzo sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin da ya zo daga wajen Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha, wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, inda yake cewa: حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال حدثني عبد الله بن عبد الله قال حدثني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل ويدارسه القرآن، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن، فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. Idan an ce maka wannan wata tana da falala, a zamanka na mumini wanda zuciyan shi ya kasance rayayye, wanda zuciyan shi ya kasance ba macecce ba, lalle zai yi tunanin ya za a yi ya rabauta da wannan wata mai albarka. To a nan cikin wannan hadisin, Sayyidina Abbas yana ba da labarin yadda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance. Ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas. Manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya kasance ajwadan nas, mafi karamcin mutane. Wato babu mai karamci sama da Manzo sallallahu alaihi wasallama. Muntahar karamci ta kare a wajen Manzo sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce, wa kana ajwad ma yakun fi Ramadan. Idan Ramadana ta zo, Manzo sallallahu alaihi wasallama zai kasance karamcin da yake a da, duk da kasancewa babu wanda yake sama da shi a karamci, zai linka akan karamcin sanada da aka san shi da shi. Ya ce, wa kana yalqahu Jibril fi kulli lailatin min Ramadan. Sayyidina Jibril yana zuwa ya kasance tare da shi a cikin kowane dare daga cikin dararen watan Ramadana. Me yake faruwa idan ya zo? Ya ce, fayudarisuhul Qur'an. Za su kasance cikin mudarasar Alƙur'ani mai girma. Sai ya ce, la Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ajwada bil khairi min ar-rihil mursala. Manzo sallallahu alaihi wa sallama, idan ana maganan karamci ne, to karamci na manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kasance har gaba da iska da yake tura gizagizan agaji da za ta kawo wa mutane alherai. Wannan ma ba ta kai manzo sallallahu alaihi wa sallama wajen isar da alheri ba. To wannan in mutum ya duba ya ji wannan hadisin, zai gane lalle lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya isar maka da wannan saboda ka gane wani kalan tafiya za ka yi a cikin watan Ramadana. Wani kalan mu'amala ne da za ta cire ka cikin watan Ramadana. Wani kalan rayuwa za ka yi a cikin watan Ramadana. Bi ma'ana kana bukatan ka kasance mai karamci. Karamci kala-kala ne, bisa abin da Allah ya hore maka. Abin da Allah ya hore maka wanda za ka yi buɗe bakinka da shi, ko abin da Allah ya hore maka wanda za ka yi sahur da shi, ko kuma abin da dai Allah ya hore maka ya daidai gwargwadon ƙarfi, ka kasance mai yakinin cewa kai idan ka ba da ɗaya, lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai riɓanya maka ne. Kuma hakan yake, manzo sallallahu alaihi wa sallama da yake magana, da yake tarbiyantar da sahabbansa, ya ce ta'amul wahidi yakfi al-ithnain wa ta'amul ithnain yakfi thalath. Kaga an ba mu hanya na mafita cewa abinci na mutum guda zai ishi guda biyu, abinci na mutum guda biyu zai ishi mutane uku. Saboda haka in ka biɗi hanyar Allah subhanahu wa ta'ala ya daɗa maka, ya bunƙasa maka, to lalle lalle za ka bi wannan hanyar, saboda ko dan addu'a na mala'iku da suke yi a kowane safiya, Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafa. To kaga dan Allah ya yalwanta maka, Allah ya buɗa maka, Allah ya bunƙasa maka, za ka kasance cikin halin mai yi, domin wannan ɗabi'a ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Wannan karamcin nan bai takaita akan abinci ba, bai takaita akan abun ajifu ba. Karamci har a yanayin yadda za ka karɓi mutum a fuskanka, ya kamata ka kasance mai karɓa da fuska walak, bi haisu daga an ganka an san ka, wato abin da yake zuciyanka ne ya numfasa a cikin fuskanka. Haka manzo sallallahu alaihi wasallama an rawaito a wajaje da dama ya kasance mai murmushi, ya kasance mai wato rahama kuma mai jinƙai ga al'umma, bi haisu har sahabbansa da suke gabansa, an ce manzo sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake jalsa ko kuma yake tunatar da su, yake gabatar musu saƙonni na Ubangiji ta'ala a cikin majalisu da aka saba, yuwazzi'u nazaratihi fihim, yana mai wazza'a wato har kallonsa a kansu, ya kalli wancan, ya kalli wannan, ya kalli wannan, kowaye sai kaga yana ji a zuciyansa manzo yana yinsa, manzo da shi yake magana, kowaye yana fahimta cewa lalle lalle shi abun karɓa ne, an karɓe shi cikin majalisin manzo sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa muminai, watan Ramadana wata ne da kowane mumini ya kamata ya ba da ƙwazo, ya ba da himma, ya ɗau ɗamara, domin akwai falala na Ubangiji daban-daban cikin wannan wata mai albarka. Daga cikinsu akwai rahama na Ubangiji ta'ala, akwai kuma gafaransa, akwai kuma ‘yantuwa daga wuta na jahannama. Sannan kuma akwai Lailatul Qadri. Kowanne a cikin wannan idan mutum ya ji, zai ji lalle abu ne wanda a kowane shekara ana tunatarwa kuma ana nanatawa. To lalle duk abin da ka ji ka ƙara ji, kuma idan abun ya kasance na addini ne, to Allah ya so ka da alheri na daban game da wannan abu. Saboda haka duba da idon basira abu ne muhimmi kan wannan lamura da ya fuskanto mu na rahama na Ubangiji, na kuma gafaran nan, na kuma ‘yantuwa daga wuta, da kuma wannan dare mai tarin albarka. Saboda haka mutum ya tambi kansa, ina rahaman take, ina hanyanta take, ya ake biɗanta, ya ake saminta? Lalle rahama ta Ubangiji tana nan daban-daban. A cikin ayan Alkur'ani mai girma, cikin Suratul Fatiha, kullum kana tunatar da kanka, in kana ta'ammuli, in kana tadabburi, lalle za ka gane cewa da kwai abu babba da kake buƙatansa cikin rayuwanka, akwai abu babba da kake jiran faruwansa, akwai abu babba da lalle lalle ya kamata ka rabauta da shi. Allah yana cewa ba da Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ce Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim, wato mai gamammiyar rahama ga dukkanin bayinsa cikin wannan duniya. Sannan kuma Ar-Rahim, mai keɓantacciyar rahama ga bayinsa muminai kaɗai ran gobe kiyama. Idan ka duba, ka ga wannan rahama da take gamaimmiya, za ka ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba da ita nan da can, kuma kowaye ya same ta. A zamanka na mumini, da wanda hasken hidaya ta taɓa zuciyansa, hasken shiriya ta same sa, ta riske sa, wanda ya kasance a koda yaushe yana cikin falala ta Ubangiji Ta'ala. In ka duba da idon basira, za ka fahimci kana buƙatan godiya ma Ubangiji ga wannan rahama da take gamammiya. Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya dada maka, ya ƙara maka, ya ɗaukaka ka daga inda ka kwana a jiya zuwa wata manzila daban. Kuma kowace godiya da nata daɗin. Sannan kuma rahama ta kasance a wajaje daban-daban cikin hadisai na Manzo sallallahu alaihi wasallama, inda ya isar mana ya ake samun wannan rahama. Ya ce, "Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Wato masu rahama su ne waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake musu rahama. Ku yi rahama a doron ƙasa, ku shimfiɗa rahama a doron ƙasa. Allah da yake Rabbin sama ya muku rahama, ya isar muku da wannan rahama. Kaga, tunda an ce maka watan Ramadana wata ce da ake samun rahama, ashe mumini zai gane cewa in ya ji wannan zance na Manzo sallallahu alaihi wasallama, ya ji wannan kalimomi masu tarin haske, zai fahimci cewa lalle ga hanya ta samun wannan rahama, ga tsani da zai kai ka zuwa wannan rahama. Saboda haka sai ya yalwantar da irin rahama da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa, bi haisu ya isar da su ga bayin Allah, domin shi ma ya samu wannan rahaman, domin ya rabauta da ita. Cikin Alkur'ani mai girma, Manzo Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Wa rahmati wasi'at kulla shay." Amma kuma ga wa za a rubuta wannan rahaman? Su waye ne wanda za su rabauta da ita, wannan rahama da ya ce wasi'at kulla shay? Ya ce, "Fasa'aktubuha lilladhina yattaquna." Ana rubuta wata ne ga waɗanda suka kasance ma'abota taqwa. Da su waye? Allazina yattaquna wa yutuna zakata walladhina hum bi ayatina yu'minun. Alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawra. Kaga a nan idan muka duba, na farko ya fara da masu taqwa. Masu taqwa su ne dai wanda suka kyautata mu'amalarsu na ibada zahiran da batinan, inda suka kasance a koda yaushe suna masu tsoron Allah a duk abin da za su yi. Hannunsu ya ji tsoron Allah, zukatansu cike take da tsoron Allah. Idonsu yana jin ya aukawa abin da ba a halasta mishi ya yi ba don tsoronsa da Ubangiji Ta'ala. Ya san dai ko da ya yi satan kallo ne, ya aje a inda ba a ce ya aje ba, ya san Allah na ganinsa. Haka zalika duk furuci da zai yi ya kasance akwai hasken tsoron Allah tattare da wannan furucin. Haka zalika motsinsa, zamansa ga baki ɗaya an lulluɓe ta ne da tsoron Allah. Ya kasance a ko da yaushe yana neman ina umarnin Ubangiji take, kuma ya yake da tafiyan da Alƙur'ani ya aje shi a kai, bi ma'ana hanyansa da yake suluki a kai, ko kuma inda yake tafiya a kai, ko kuma inda ya dosa a ko da yaushe, za ka ga yana mai komawa ne zuwa Alƙur'ani mai girma. Ya kasance mai kyakkyawan wato godiya ma Ubangijinsa, bi haisu ya wadatu da duk wani halin da Ubangiji ya masa, ya sallama, ba a ji kukansa ba, in ya yi kuka to ga Ubangiji ya kai. Kuma haka mumini ake so ya kasance a koda yaushe. An ce duk matsala da ta same ka, idan Allah subhanahu wa ta'ala shi ka fara kai kukanka gare sa, to mafita ta zo maka. Sannan kuma daga cikin siffofin waɗannan masu taƙawa, sun kasance masu shiri ne, a shirye suke tsab, suna gani kamar numfashi da suka ja yanzu kan su soge ta, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ƙarshen numfashinsu, ko kuma ajalinsu za ta tabbata a nan. Shi yasa Sayyidina Hanzala ya kasance cikin wani mawuyacin hali, ya zo ya sami Sayyidina Abubakar yana kuka, ya ce, "Nafaqa Hanzalatu ya Ababakar." Sayyidina Abubakar da ya kansa cikin kuka, cikin yanayi da yake, ya ce, "Me yake tare da kai? Me ya same ka ya Hanzala?" Ya ce, "Nafaqa Hanzalatu ya Ababakar." Wato, Hanzala ya faɗa cikin munafurci ya kai ya Ababakar. Sai ce, "Me ya same ka? Menene ya sa ka cikin wannan yanayi? Menene ya sa ka cikin wannan hali? Wannan wani irin magana kake faɗa?" Ya ce, "To ka ji zancen. Nakunu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yudhakkiruna bin nari wal janna wa ka'anna ra'yal ayn. Fa idha raja'na ila al-bayt afasna al-azwaja wad-day'ata wa nasina kathira." Ya ce, za mu kasance a wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, yana mai tunatar da mu wuta, yana mai tunatar da mu aljanna. Za mu shiga cikin wani yanayi kamar muna kallon wannan wuta kuma kamar muna kallon wannan aljanna. Idan mun koma gida, sai shi kenan mu kasance cikin yanayinmu da muke a da, mu yadda komi ko kuma mu manta da komi. Mu yi mu'amalanmu yadda muka saba kamar babu abin da yake jiranmu, kamar babu wannan wuta da aka ba mu labarinta, kamar babu wannan aljanna da muke jira, muke budanta, muke raja'in mu same ta. Sai Sayyidina Abubakar da jin haka, ya ce, "Inna wallahi lakadhalik." Ya ce, "Wallahi, ai dukkanmu hakan muke. Taho mu je wajen manzo sallallahu alaihi wasallama." Suka kama hanya suka je wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Suka ce, sai da shigansu manzo ya ga Hanzala yana kuka. Sai ce, "Ma bika ya Hanzala?" Sai ya ce, "Nafaqa Hanzalatu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam." Ya ce, "Ya Rasulallah, ai Hanzala ya yi munafurci, ya faɗa cikin munafurci." Sai ya ce da shi, "Ya haka?" Sai ya ce, "Nakunu indaka tudhakkiruna bin nari wal janna wa ka'anna ra'yal ayn, fa idha raja'na min indika afasna al azwaja wad dai'ata wa nasina kathira." Ce, "Ya Rasulallah, za sallallahu alaihi wasallam, za mu kasance cikin majalisinka, kana mai tunatar da mu aljanna da wuta, kamar tamkar ko kuma tamkar mun kalli wannan ko kuma tamkar muna kallon wannan a gabanmu.
Idan mun koma gida, sai mu shagalta da abun da muka saba shagaltuwa da shi na rayuwarmu na yau da kullum. Iyali a nan, nema a can, wannan harkan a can, sai mu manta da komi kaman babu abun da yake jiranmu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, law tadumuna ala alhali alladhi taqumuna biha min indi, kama warada anhu alaihi salatu wassalam, fi turuqikum lasafahatkum almala'ika fi turuqikum wa fi majalisikum, walakin ya Hanzala sa'atan wa sa'a wa sa'a. Yace da za ku dawwama a yanayi da kuke tashi da shi daga wajena, da mala'iku sun yi musafaha da ku fi turuqikum wa fi majalisikum, a hanyoyinku da kuma majalisosinku. Ce lakin ya Hanzala sa'atan wa sa'atan wa sa'a. Wato a kasance, za a kasance wani lokacin cikin ta'ammuli, cikin tadabburi, cikin kogin komawa ga lahira. Wani lokacin kuma za a shagalta da wannan rayuwa na neman wato yau da kullum, ko kuma abin da yake faruwa na rayuwa na yau da kullum. Wato dai a taƙaice, mutum kada ya yanke ga baki ɗaya, ya yi ƙoƙari ya samu nasibinsa na ta'ammuli da tadabburi na abin da ya shafi rayuwansa na lahira. Ya ɗauki izina daga cikin abubuwa, ya yi amfani da irin waɗannan ɗabi'u da halaye da za su sa zuciya ta kasance a raye a koda yaushe. Da zuciyarsa ya kasance a raye, bai yarda ya kasance a wani hali ba face irin hali da yake a majalisin manzo sallallahu alaihi wasallama. Bai kasance ya bar wato rayuwan ta tafi a haka ba. Ya gwammace kamar ya bar duniya. Saboda me sa? Saboda ya ga kamar halin da yake ciki kamar saba alkawari ne, kamar munafurci ne, kamar barin hanya ne, kamar yaudaran wato abin da ya yi mubaya'ansa ne. Haka ake so mumini a koda yaushe ya kyautata alaƙansa da Ubangijinsa, musamman cikin wannan wata mai albarka. Waɗannan ɗabi'u da halaye na taƙawa su ne ɗabi'u da khisloli da suke kusanto da rahaman Ubangiji Ta'ala ga bayinsa. Sannan kuma daga cikin abubuwa da ake samun su na falala cikin wannan wata akwai gafaran Ubangiji. To gafaran Ubangiji, idan mumini ya ji, dole ne ya yi tunani ina hanyanta yake, ya ake saminta, ta ya zan bidanta, ta ya zan bide ta. To kaga ya kamata ka bi hanyoyinta. Akwai istighfari, neman gafara daga Ubangiji Ta'ala, ka tuba. Sannan kuma khutuwowi da za ka bi zuwa hanyar masallaci, taku tana goge khati'a. Sannan yawaita ayyuka na lada. Hasana, innal hasanat yudhibna sayyi'at. Ladanka da kake samu suna gusar ko kuma suna tafiyar da zunubai. Saboda haka ka rabauta da ayyuka na alheri yadda za su cika wannan, ai za su ba wa wannan mizaninka nauyi, da har za su sa ayyuka da kai na zunubai suna goguwa da wannan ayyuka na alheri da kake gabatarwa. Sannan akwai hanyoyi mukhtasar da Allah ya ba wa manzo sallallahu alaihi wasallama ya isar maka da su, kamar subhanallahi wa bihamdihi 100, tana goge zunubai ko da ya kai kumfan teku ne. Faɗinka subhanallahi wa bihamdihi sau 100. Salatinka ga manzo sallallahu alaihi wasallama yana baka wannan gafaran nan. Bi ma'ana in an ce maka cewa a cikin Ramadan akwai gafara, sai ka biɗe ta da hanyoyi da za su kai ka ka samu wannan. A nan Cikin hadisi na Ubay bin Ka'ab, wanda mun sha tunatar da kanmu da su cikin majalisosi daban-daban, ya kasance ya zo yana buƙata ya ji daga manzo sallallahu alaihi wasallama ya tsarin take, ya kuma zai tsara wa kansa. Ya ce, ya Rasulallahi, ni na kasance ina da wurdai da nake yi, ina da wurdai da nake gabatarwa a kowane rana. Nawa zan ware daga cikin waɗannan wurdain nan su kasance salati gare ka, sauran kuma na yi su don buƙata na? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, abin da ka so. Sai ce, ya Rasulallah, na ɗauki kashi 1 cikin 4 na ba da shi salati gare ka, sauran kuma ya kasance domin wato neman wurdai ne don bukatuna. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, in shi ita wa in zitta fa khair, in ka so, idan ka ƙara kuma alheri ne. Ya ce, to ya Rasulallahi, na raba kashi 3, kashi 1 salati gare ka, kashi 2 kuma domin bukatuna na yau da kullum. Ya ce, in shi ita wa in zitta fa khair, in ka so, idan ka ƙara kuma alheri ne. Ya ce, ya Rasulallahi, na raba daidai, rabi salatai ne gare ka, rabi kuma wurudaina ne don neman bukatuna na yau da kullum. Ya ce masa, in shi ta wa in zitta fa khair. Da ya ji wannan falala da yake tattare da haka, kai yanzu kana jin falala da ya shafi watan Ramadana, ka ji irin majiyarsa ko kuma irin ji da shi ya ji, ji ne na zuciya da take raye. Da ya ji nan take ya ce, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, aj'aluha kulluha salatan alaik. Ce, ya Rasulallah, tunda hakan yake, tunda in na daɗa ya fi alheri, gabaki ɗaya wuridina don neman buƙata na na ƙyale shi, gabaki ɗayansu na ba da su ne su kasance menene? Su kasance salati gare ka ya Rasulallah. Sai ya ce, idan tukfa hammuka wa yughfaru dhanbuka. Wato da wannan za a ɗauke maka damuwanka, za a yaye maka damuwanka. Kaga duk abun da za ka iya biyansa domin a yaye maka damuwanka, na san in an gaya maka ba zai ba da wahala ka gabatar da shi ba. To yau an kama ka shi zuwa gida cikin sauƙi, aka ce da kai salati na manzo yana yaye damuwa. Sai ya ce maka kuma wa yughfaru dhanbuka, kuma da wannan za a maka gafaran zunubanka. To kaga idan aka ce maka cikin watan Ramadana akwai goma na gafara, to ka rabauta da wannan ni'ima na salati ga manzo sallallahu alaihi wa sallama domin ka samu gafara na Ubangiji ta'ala. Sai kuma a cikin goman ƙarshe akwai ‘yantuwa daga wuta. Mutum an ce ‘yantuwa daga wuta, to kaga tsira kenan a can gobe kiyama. ‘Yantuwa daga wuta shi ma hanyar saminta da yawa yake. Malamai sun ambaci hanyoyi da dama wanda za ka bi, sun baka tsani kala-kala wanda zai baka wannan falala ɗin nan. Daga cikinsu akwai ikhlasi. Cikin wani hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallama yake faɗin cewa, lan yuwafi abdun yawmal qiyama yaqulu la ilaha illa Allah yabghi biha wajha Allah illa harrama Allahu alaihi nar. Anan manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa babu wanda zai isa ran gobe kiyama yana mai faɗin la ilaha illallah, baya nufan komi da wannan face menene? Face ikhlasi. Baya nufan komi da wannan face yardan Ubangiji ta'ala, wato ya akhlasa hakan, ya sa ikhlasi da ikhlasi ba dan komi ba, domin wahada Ubangiji ta'ala. Ya ce face Allah subhanahu wa ta'ala ya harrama masa wutan aljanna. Sharaɗinta ita ce menene? Ikhlasinka. Wannan ikhlasi da kake ake kiranka ga ita, ake maka magana ga ita, ginshiki ne na dukkanin ayyuka. Wanda in an same ta, an sami ayyuka. In an rasa ta, wannan ayyukan nan suna nan tamkar tauka ne, tamkar iska ne a sama, suna nan ne kamar an yi ba a yi ba, ko kuma babu ma komi ɗin. Shi yasa in ba mu manta ba, malamai da dama wajen buɗe wato littattafai na hadisi suna farawa da hadisi na ikhlasi. Kana ji ana ce maka innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kaga wanda hijiransa ya kasance domin Allah da manzonsa ne, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, sakayya da kuma sawaba da jaza'i da kyakkyawan abun da yake jiransa na alheri yana nan zai same sa, kuma Allah zai isar masa da shi, kuma an rubuta masa, kuma ya same sa. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Wanda kuma ya kasance dan duniya ne ko kuma dan ya auri wata mace, to hijirar sannan ta takaita bisa niyyan da ya gina wannan hijiran. To kaga wannan ta shiga babi kusan 70 in ji al'imam Suyuti, daga cikin babuna da suka safi ko kuma ƙofofi da suke a cikin shari'an nan. To a taƙaice wannan ba wai ana maka magana ne akan hijira kaɗai ba. Man kanat salatuhu ila Allah, man kanat siyamuhu, man kanat zakatuhu, man kanat infaquhu, man kanat duk wani abun da za ka yi kana kiyasce shi akan wannan. Shi yasa aka gaya maka cewa ikhlasi la budda minhu, dole ne ka kasance wato mai yin wato tare da ikhlasi. Al-Imam Ibn Ata'illah yana cewa al'amalu suwarun qa'ima wa arwahuha wujudu sirri al-ikhlasi fiha. Ayyuka suna nan tamkar hotuna ne, tamkar gunkuna ne da ba a busa musu rai ba, ko kuma tamkar jikukkuna ne, ko kuma gawawwaki, gawa da bayi da rai da ba a busa masa rai ba, ko kuma gawa da aka zare masa ransa, ya yake? Bayi da wani abu da zai gabatar wa kansa. Haka zalika aiki da aka zare ikhlasi daga cikinta tana nan tamkar wannan ne, babu inda za ta isa, kuma ba za ta biya wato buƙata ba, bi haisu ba za a same ta ta ba da abun da take bayarwa ba. Akwai wani bawan Allah wanda ya kasance yana karatun Alkur'ani mai girma, ya iso Suratu Taha cikin dare, sai ya ji harkan makwabcinsa, nan fa ya ɗaga muryansa. Da ya ɗaga muryansa da niyan makwabcinsa ya ji, ya ce wannan mai tilawa ne, wannan mai karatun Alkur'ani ne, makaranci ne. Me ya faru da shi? Abin da ya faru da shi dai a ƙarshe, da ya ji motsinsa ya lafa, a ƙarshe sai ya ci gaba yadda yake yi da muryansa a cikin sauƙi. Takaice ya yi mafarki cewa ya iso lahira, an ba sa lada da sakayyan abin da ya yi. A ƙarshe babu Suratu Taha, ya ce shi Ƙur'ani gabaki ɗaya ya karanta, amma kuma ya ga a nan babu Suratu Taha, aka ce masa ya je wajen makwabcinsa. To lallai ikhlasi ana bukatan ka da shi cikin watan Ramadana, kuma wannan ikhlasi yana daga cikin sirrin samun ‘yantuwa daga cikin wutan jahannama. Sannan banda wannan akwai muhafazanka ga sallolin asuba, su ma hanya ne na samun ‘yantuwa, sallan asuba da sallan la'asar. In an ce ka yi muhafazan sallan asuba da sallan la'asar, to fa ana maganan ka yi muhafazan su cikin jam'i. Ka kasance tun wato kabbaran farko ka yi sammako, saboda me sa mutane masallata sun kasance kashi uku ne. Akwai waɗanda haskensu yana nan tamkar hasken taurari ne. Akwai waɗanda haskensu yana nan tamkar hasken wata ne. Akwai waɗanda haskensu yana nan tamkar hasken rana ne. Waɗanda haskensu yana nan tamkar hasken wato taurari su ne wanda za ka same su masallata ne da su aka yi sallah din. Akwai kuma wanda Haskensu yana nan kamar wata ne, su ne aka ce waɗanda sun ji kiran sallah ko kuma sun ji kiran sallah sai suka kasance cikin masallaci. Waɗanda haskensu yana nan tamkar rana, aka ce su ne waɗanda tinkan kiran sallah sun yi sammako suna masu jiranta. Saboda me yasa? Saboda falalanta da hasken da yake cikin zuciyansu ya ba su cewa rahan tana can, hutun yana can ne. Shi yasa zuciyansu ya yi ta'alluki da masallaci. Saboda haka cikin wannan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa lan yalija nara ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, yani al-fajr wal asr. Wannan rawahu Muslim. Wato bai shiga wuta, bai isa wuta, yana tsallakewa yana tsira wanda yayi sallah kan wato tulu'a shams da kuma kan ghurub nata, kan fitowar rana da kuma wato faɗowanta, bi ma'ana wanda ya samu alfijir, wanda kuma ya samu sallah na la'asar cikin jam'i tare da tumanina, tare da sukuni. Waɗannan za su baka daman ka ‘yantu daga wutan jahannama, za su baka daman tsira, za su baka daman wato wannan itq minan nar da ake magana. Sannan kuma daga cikin abubuwa da suke taimakawa wajen samun ‘yantuwa daga wutan jahannama, mutum ya kasance mai kuka. Wani irin kuka? Kuka da take dan tsoron Allah ta'ala. Ka cika zuciyanka da tsoronsa, kana tadabburin ayoyinsa, ka samu dama ka kasance kai kaɗai mai tunanin, mai tafakkuri akan ayoyi na halitta da Allah ya halitta, ayoyi masu kamfama imani cikin zuciya, ayoyi masu ƙarfafa imani, ayoyi da za su jaddada imaninka da Ubangiji, ayoyi da za su tunatar da kai cewa lalle Ubangiji na da iko, ayoyi da za su girmama yaƙininka da shi, ayoyi da za su sa ka yi tunani ka ɗau izina cewa wanda ya yi wannan shi ne wanda zai iya rusa su, kamar yadda ya yi su zai iya rusa su, haka kai ma ya yi ka kuma zai iya halaka ka. To kaga shi yasa malamai masana arifan Ubangiji ta'ala suna cewa a koda yaushe kada ka yanke daga tunaninka cewa Allahu ma'i, Allahu nazirun ilayya, Allahu qadirun alayya. Allah na tare da kai, Allah na da iko a kanka, Allah na ganinka. Wannan idan ka aje shi cikin bal naka, cikin tunaninka a koda yaushe, to fa lalle lalle ka samu tsira. Bi haisu duk wani abun da za ka yi in dai na ba daidai ba ne, za ka tuna da ikonsa a kanka. Bi haisu duk wani abun da za ka yi in kana tunanin ba wanda ya san ka a gurin, ba wanda ya ganka, to za ka san cewa shi yana ganinka. Bi haisu duk wani hali da za ka kasance, za ka gane cewa huwa ma'aka, ba zai ɓuya maka ba. Kuma ana iya ɗauke wannan abun da kake takama da shi tamkar ɗauke wutan Najeriya. Allah ya sa mu dace, Allah ya dube mu da lutufinsa da kuma idon rahamansa. Yana cewa la yalijun nara rajulun baka min khashyatillahi ta'ala. Wato ba zai shiga cikin wutan jahannama ba mutumin da ya zub da hawayensa ya yi kuka saboda tsoron Ubangiji ta'ala. To kaga idan aka ce maka ana ‘yantar da mutum daga wutan jahannama, sai ka biɗe su ta wannan ƙofan, ka biɗe su ta wannan hanyar, ka neme su ta wannan hanyar. Saboda haka daga cikinsu kuma akwai wato kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan mu'amala. Mai yin haka zai samu ‘yantuwa daga wutan jahannama. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa hadisin da Alhakim ya rawaito, man kana hayyinan layyinan qariban haramahu Allahu ala nari, ay harrama Allahu nara minhu ko kuma alaihi. Wato mutum ya kasance mai Ɗabi'a ta sukuni da waƙar. Mutum ya kasance wato mai laushin mu'amala da mutane. Mu'amalansa da mutane ya kasance mu'amala ne cikin sauƙi, mu'amala ce wanda take abun yabo. In mutum ya samu wannan, to fa Allah zai ‘yantar da shi daga cikin wutan jahannama. To saboda haka mutum a cikin wannan wata mai albarka da wannan falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi su, ya duba, ya gani, ya yi wa kansa ƙiyamar laili. A da an yi watan Ramadana, ka same su, sun wuce, fayil naka na lahira ko kuma abin da aka rubuta maka na lahira, baka sani ba. An ci nasara, an samu abin da ake buƙata, ko kuma an kusa ana dab da haka, ko kuma ba a samu ba, wannan Allah kaɗai ya sani. Saboda haka, nan ne lokacin da ya kamata ka ɗau ɗamara, ka bar wanda zai zo a gaba, ka yi tunanin ina mafita take tun daga yanzu. Ka ɗauki nasihohi da wasiyoyi da suka zo daga magabata, da suka zo cikin Alƙur'ani mai girma, suka zo cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama. Za mu fara wannan wato barnamiji da muka yi niyya na mu gabatar na kissoshi na magabata da ya zo cikin Alƙur'ani mai girma daga gobe insha Allahu. Wannan dai samin taɓi ne na abun da ya shafi wato rayuwarmu cikin watan Ramadana. Za mu rufe kuma zamanmu na yau da hadisin nan da yake magana akan wasici da Sayyidina Nuh ya gaddama wa ɗansa. Ya ce, qala Nuhun libnihi, inni musika bi wasiyatin wa qasiruha likai la tansaha. Usika bithnatan wa anhaka an ithnatan. Amma allatani usika bihima fayastabshiru Allahu bihima wa salihu khalqi, wa huma yukthirani alwuluja ala Allahi ta'ala. Usika bi la ilaha illa Allah, fa inna as-samawati wal ard law kanata halaqatan qasamatahuma, wa law kanata fi kaffatin wazanathuma. Wa usika bi subhanallahi wa bihamdihi, fa innahuma salatul khalqi, wa bihima yurzaqul khalq, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, innahu kana haliman ghafura. Wa amma allatani anhaka anhuma fa yahtajibu Allahu minhuma wa salihu khalqihi, anhaka anil shirki wal kibr. Cikin wannan wasiya da za mu ba da ita a gurguje, Sayyidina Nuhu a ƙarshen rayuwarsa an ce yake wasici ga ɗansa, ya ce da shi, ina mika wasiya da wasici, kuma ina mai taƙaita ta domin kada ka manta ta. Ya ce, ina maka wasici da abubuwa guda biyu, kana ina hana ka kuma daga abubuwa guda biyu. Ina maka wasici da abubuwa guda biyu, ɗayansu shine abun da Allah yana albishir da shi, haka zalika salihan bayinsa, wato wanda suka bi hanyar magabata, wanda suka bi hanyar waɗanda Allah ya ni'imta musu, waɗanda suke kan siratal mustaqim, su ma suna albishir da wannan. Ya ce, la ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah ɗin nan, ya ce, da za a aje sammai da ƙasai gabaki ɗaya, a aje su a cikin chain guda, a yi musu igiya ko kuma a musu ɗauri guda, da a ce za a aje la ilaha illallah, da ta yanke abin da ya riƙe wannan sammai da ƙasai gabaki ɗaya. Da kuma za a wazana su, a ɗauki nauyin wato la ilaha illallah da nauyin waɗannan sammai da ƙasai ɗin nan gabaki ɗaya a aje su, da a ce fa la ilaha illallah ta kasance ta fi su nauyi, da ta wazana su. Sai ya ce kuma daga cikin abin da nake maka wasici guda biyun nan, ina maka wasici da subhanallahi wa bihamdihi. Ya ce salatul khalqi, Ta kasance salatul khalqi, kuma wa biha yurzaqul khalq, kuma da ita ake arzuta halittu. Sannan kuma ya ce abun da nake maka, sai ya ambaci aya na wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, wanda take nuna falala na wannan tasbihi ɗin nan. Babu abu da baya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala tasbihi. Sannan kuma ya zo ya basa, wato ya basa cikin wasiyinsa, ya cika masa da abubuwa guda biyu da ya hana sa daga su. Abubuwa guda biyu da ya hana sa daga su, ya ce an haka ani ashirki wal kibri, ina mai maka hani ko kuma na hane ka daga abubuwa guda biyu, shirka da kuma ɗagun kai. Allah ya taimake mu, ya sa mu dace, ya cika zukatanmu da waɗannan ayyuka na alheri da za su cika mizaninmu, su ba sa nauyi, su ba sa ƙiman da zai rinjayi ayyukanmu da muka yi na ba daidai ba. Abin da zan rufe da shi a nan na ƙarshe shi ne, akwai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa, kama warada anhu alaihi salatu wassalam, man minkum yastati'u an ya'mala misla uhdin amala. Sai suka ce, wa man yastati'u dhalika ya Rasulullah? Sai ya ce da su, kullukum yastati'uhu. Sai ya ce, subhanallah a'zamu min Uhud, wala ilaha illallah a'zamu min Uhud, walhamdulillah a'zamu min Uhud, wallahu akbar a'zamu min Uhud. Ya ce, wane ne daga cikinku wanda zai iya ya yi aiki da ya fi dutsen Uhudu nauyi? Sai sahabbai suka ce, waye isa ya yi irin wannan aikin ya Rasulallah? Sai ya ce, dukkaninku za ku iya. Ya ce da su, subhanallah a'zamu min Uhud. Subhanallah ya fi dutsen Uhudu nauyi akan mizani. Wala ilaha illallah a'zamu min Uhud. Fadin ka la ilaha illallah ta fi dutsen Uhudu nauyi akan mizani. Walhamdulillahi a'zamu min Uhud. Godiyan kama Allah da kalmar alhamdulillah ɗin nan ta fi dutsen Uhudu nauyi akan mizani. Haka zalika wallahu akbaru a'zamu min Uhud. Fadinka Allahu akbar shi ma a'zamu min Uhud, ya fi dutsen Uhudu nauyi akan mizani. To me muke jira a cikin wannan watan? Mu yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala da waɗannan kalimomi da Allah ya tace su, waɗannan kalimomi da suka zo daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, waɗannan kalimomi da za su ba da nauyi ga abin da muke buƙata, kuma wannan nauyin nan da muke bukatansa wato su ba da ƙima a cikin mizanin mu lokacin da ake kiyascewa muna bukatansa domin samun ‘yantuwa daga wuta. Amma man khaffat mawazinu fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Daga nan za mu dasa aya, za mu jira kuma zuwanmu na gobe in Allah ya yarda, inda program ɗin zai fara. Za mu fara shi ne da kissoshi da suka zo cikin Alƙur'ani mai girma domin mu ɗauki izina, darussa, kuma mu ɗauki abun gyara a cikin tafiyanmu. Ko wanda yake da kyau ne ba zai gaza daga neman wato abun da ya shafi haske na Alƙur'ani mai girma ba, domin ya ƙara wa kansa haske, ya samu ya kasance cikin waɗanda sun rabauta da nurun ala nur. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.